Nake so. Wai me kuke yi ne ma? Eh? Ta yaya za a ce wasu 'yan iska suna neman Maryam, amma ba ku je ku yi wani abu ba, har sai na ce ku je ku yi wani abu? Eh? Abin da nake so shine a je a nuna misali a kansu. A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Idan aka yi haka, kaga ba wani ɗan iska da zai je ya tunkare ta, ya nemi ma ya je ya ce zai neme ta. Saboda haka abin da nake so ku yi kenan. Wannan ka bata bayan kun gama aiki. Kuma ku samu wani makami a hannunku, ko wanda za ku sokar, ko wanda za ku dokar. A je a ƙaddamar masa don ya ji tsoron. Ban ji kuna ya amsa mun ba. Eh?
Ai naka ka faɗa ne, mu kuma mu je mu aiwatar ko?
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To kawai ku tafi mana, ku je ku samu abin da za ku samu. Kawai ku ɗan samu wani abin da za ku riƙe wanda za ku je ku tsoratar da su kawai. Amma ana yarinya kawai na shiga kuma a ce wani ya shiga. Eh? Na ce ina so kuma wani ya ce yana so. Eh? Na fi so a nuna zafin kai, a je a duk abin da za a yi.
Masoyi na san kowa, a ƙaunar ka nake da ɗawa, bana burin ragewa. Ya sahibi, ka ji zance na, wata ran ina ta tunani na wai mun aure da juna.
Ya kuma bari in gyara. A wannan uwar ɗaki na, Allah ya tsora mata ta mulmula. Kai, a wallahi tallahi ga ma nan ni ta da sunan nan ta ajiye ni, bari ta gani, wallahi za ta gani, wallahi. La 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 la.
Ibro.
Na'am.
Wai yanzu baka gama wankin motar bane?
Kin san ni wanki na ina son ya bambanta da na kowanne mai wankin mota. Ba na son a yi wanki a rinka ganin ta dishi dishi. Ina son a rinka ganin ta tabbar.
Kana so mu shirya da kai?
Na'am.
In ba so kake na mai da kai ɗan laka inda na ɗauko ka ba.
Eh, dama can garin.
Eh, ai ina sane. Can zan mai da kai a je a riƙa aikin ƙauye, noma, abin da aka saba yi.
To.
Ehe, in kuma ba ka son haka, to dan Allah idan na saka aiki ka riƙa min da sauri.
To.
Kaga yanzu fita zan yi. Gashi amma har yanzu baka gama wankin mota ba, zan zauna ina jiran ka ne kana ɓata min lokaci?
A.
To na baka minti 10.
To. Ba gangan ne. Wai wai. Bai, Allah ya ba ta dama a gurin nan gama. Wallahi gaba ɗaya ba nama. Na tabbatar hatsi ko kwano 2 aka sa zai zauna. Wai, da wannan ta auri yau ta billahi lazi. Ita fa bata san mata guri biyu take rudar maza, dan bakin nan da idanun nan. A'a, shi kenan. Amma wai wai wai. Suna wata ganga wai ta wai shi kalangu. Kai. Dama ai duk yaudarar ta nake. Na gama wankin mota. Haka zan yi wankin mota a banza nan. Eh.
Ah.
Sannu.
Yawa, sannu.
Ina yini?
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Gani na kina tafiya ne a ƙar kuma.
Ni wallahi.
Ina za ki je ne?
Nan gidan wata ƙawata za ni.
Bismillah mana.
A'a, na ƙarasa, na ma kusa zuwa gida.
So ina ne?
Nan baya ne, ba nisa.
Ke yar wacce unguwa ce?
Nan layin nake.
Nan?
In kana karya kwana gida na farko, nan ne gidanmu.
Okay, layin maɗacin nan ko?
Ƙwarai kuwa.
Ina jin fuska ma dai amsa ce.
Haka ne fa.
So gaskiya tun kwanaki na so in miki bayani. Don da mun haɗu da ke tun kwanaki da tun na baki motar nan ma.
Allah. Za ka ban ita kenan.
Ƙwarai da Ƙwarai. Duk irin wacce yake so. In ke yau in ke ga sabuwar launi a Najeriya mu ke kawo su.
Ƙwarai kuwa.
To ya za a yi?
Za ka kawo min kenan.
Zan kawo miki.
To ina jiran ka, ai ka san gidan namu.
A gidan zan same ki ko kuwa a
A gidan za ka same ni, ko wannan ko ta kai za ka Samu.
Ta yi miki. So in kina tafiya a ƙar kina yawan tafiya ina ƙar kafar ki za ta yi ruwa.
Haka ne fa.
Kunan Najeriya sai mutum ya wahala.
Wallahi.
Ka fito.
To bari in ƙarasa.
Shike na gode.
To na tafi.
Barka dai. Ya gari?
Lafiya lau.
Ada ba dan bala na ce da Allah.
Ko? To ka faɗa mana me a ciki?
Ko ya gari?
Lafiya.
So ba ma sai na tsaya ina fasa kwai ba. Ko kuwa sai ga a titin da duk mutum za ga ya tsaya saurare ka. Ba ma mace ba ko namiji ne. To kai ma ka san mai ƙaunar ka ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So ko da ike ni baki san ni ba. Amma gaskiya kin kwanta min a rai.
Ko? Ba ai ba maganan kwanciya a rai ba ne. Dan ni ai ko kace ko mata kai a aure ka sai ni sai aure ka.
Wallahi faɗa. Kin ga ko da Allah zai nuna mana ranar auren mu da ke. Ina jin aka fara jera motoci daga nan Kano. Wallahi sai sun kai Kaduna. Kin ji ma na rantse.
Aha, a a a a. Da yawa haka?
Eh.
Ai watanni ma akwai wani kawuna.
Na'am.
Da ya ce yana son Allah ya nuna min masa ranar aure na.
Eh.
Ya ce duk daren da za a yi aure na, watan in jirage suka fara sauka a Kano.
Jiragai na sama?
Na sama. To har sai an rasa gurin ajiye su.
Jiragen sama.
Ƙwarai. Ina jin ma sai an kwashe duka gidajen Kano gabaki ɗaya.
Jiragen sama.
Ƙwarai.
Oh, oh. Kai, alƙur'an wannan ta ci ubana. Kai. Na ce mota ta ce jirgi. Wallahi ta ci ubana. Da iska shi.
Ya na ga ka ɗan ja da baya ne?
Taya na duba.
Ko? Amma dai lafiyan ta lau ko?
Na ɗauka ta ɗaura gwai. Fakat. So yanzu ina za ki je?
Kan babban titi can za ni.
To. Bismillah.
To. Sai ka tada motar ko?
Bismillah, bismillah.
Ni ko zan so Allah ya nuna mana ranar auren nan. In dai da gaske kake.
Yeah.
In dai da gaske kake. Ba komai.
No problem.
Ai, ka ga tsaya, tsaya. Ka ga na yadda littafi na fa.
Wa a can ko? Bari in ɗauko miki shi. Ke, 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 ke! Inna lillahi wa amma billahi lazi kin cuce ni. Wallahi tallahi kin cuce ni. Amma na a ce ni daman tun da ni na ce mota ta ce ita jirgi na san cewar ta fi ƙarfi, billahi la ilaha illa Allah ya wallahi kin cuce ni. Yanzu ina na sa kaina? Ina na yanzu ubana dukun za a sai da shi, wallahi tallahi ba zai kuɗin motar nan ba. Wallahi tallahi yanzu ubana dukku ko za a sai da shi, ko kuɗin keke ba zai ba. Wayo Allah, yanzu ubana dukku in za a sai da shi, billahi la ilaha illa, ko kuɗin dan gudu ba zai kai ba, billahi la ilaha illa. Wallahi kin cuce ni. Wayo Allah na, wayo Allah na. Allah ya isa. Wayo! Yeah! Yeah!
Za ki zo ko ba za ki zo ba? Za ki zo ko ba za ki zo ba?
Ya aka?
Ya na san za ki mamaki da gani na ko?
Ba shakka.
Wai ya kina ta wani yaɗe yaɗe ba ki saki jikin ki mana haba.
To ka faɗa abin da ya kawo mana, sauri nake, Ibrahim zai zo ɗauka na ne yanzu.
Wa Ibrahim?
Tun ɗan mutuwa jikar rasuwa kakan jana'iza.
To, ko wannan gane da gan shi kuna rawa tare.
Tabbas, faɗi ka ƙara da hoto.
Ya wa kike wallahi. Ki ana harka ta arziki kina tsaya kina ɓata lokacin ki a banza. Me wani Ibrahim da wannan Alhaji? Kawai ki share su, kin gane ai. Tun da gani ya zo, eh?
Me kake nufi?
Me ya kawo ni nan?
Eh, dalla idan bacci kake ko ka farka.
To.
Ko ka gane? Ka dube ni, ka dube ka ce mai soyayya.
Ni matsayina bai kan yi soyayya da ke ba.
Kwarai da gaske.
Amma kuma nake tsaye tare da ke, kuma na yi sallama da ke, kuma kika fito Ba ki san ni ne ba, amma gashi yanzu kina tsaye tare da ni.
Ai ban san kai ne ba.
Ke yawa kike da Allah. Ana harkar arziki ke kina son kina, eh? Wai na duk tsamaye ne, kin gane, ba wani abu za su miki ba.
Ai gwara su tsamaye ne, kai waye san ma, ai gwara tsamin da kai.
Kin gane? Eh? Eh? Ko ba haka ba ne? Ya ke ga wannan?
Wannan ko? Ina ga tun kafin ka riƙe wannan na riƙe dubun.
To.
Kana
Eh, to dan kin riƙe wannan ai ni ne in kwandala na ɗauko na baki.
Look, bari, kana jina da kyau? Daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa kuɗin yamma ko a hanya ka gani kar ka nuna ka sani matsiyaci ban ba irin haka.
Maryam. Maryam, yawa kike ki ba ki san yadda duniya take ba. Ya talaka kamar ki ana ba ki kuɗi kamar wannan ki ce wani ɗan wankin gidanku, ɗan wankin motar gidanku. Shikenan, ke kika rasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam.
Lafiya dai da dare ne?
Yo, ina lafiya. Ni a gwiwa fa nake.
Menene wai?
Wallahi a gwiwa nake.
Na ce me yake faruwa?
Ita wannan yar uwar ta, Allah ya gafarta mana. Ta je ta yi aure a wannan ƙasar. Ina kar a abin nan, kar a abin nan. Saboda na san halin garin nan. Ta ce sai an yi ta tare, mijin yanzu ya mutu. A'a, ta da gida ma ta a haɗa ta da wani, a'a, ta gida. Ni kuma na ɗin kafin yau babu gobe babu, to na ga na zuba ido sai a zo a yi bani.
Wannan shine damuwarka.
Gwaran bar garin.
Ba sai ka bar gari ba, tsaya ka ji.
To.
Babu ɗin nan ita yanda arziki yake da ranarsa Babu ma wani lokaci tana da ranar ta, amma idan mutum ya dogara ga Allah. Qur'ani ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya isa masa. Sannan ma'aiki na faɗan wani hadisi yana cewa law annakum tawakkaluna kama ya tawakkalu tayr, da za ku yi wato za ku yi dogaro da Allah tabaraka wa ta'ala kamar inda tsuntsu yake dogara. Annabi ya ce da Allah ya azurta ku ta yadda ba ku
Allahu akbar.
Dan tsuntsu ne ya gaju himasan wa yaruhu budana.
Na'am.
Bai kwana da ko ƙwaya ɗaya ba. Amma da yamma zai dawo gida a ƙoshi.
To na gode, Allah ya karɓa. Ban ki ta taka.
To.
Kuma mu komai da an ce mu koyi da annabi ko?
Sallallahu.
Koyi da shi ko?
Haka ne.
To yanda annabi ya jure, Allah ya gafarta malam. Ban wai ita taka ba. Amma yanda annabi ya jure da wuya mu dai kan mu jure.
Ibro, kai wa zancen Allah da zancen ma'aikin Allah kwaskwari ma.
To.
Idan za ka miƙa wuya da Allah ka miƙa wuya gaba ɗaya. Idan kuma za ka juya wa zancen Allah baya, ka juya masa gaba ɗaya.
Arama.
Kawai.
Arama.
Ina jin kai.
Da na zo nan na ce na miƙa ma wuya nan?
A'a, ai ni shawara na baka.
Ai tambayar ka nake, da na zo nan na ce na miƙa ma wuya nan?
Ai ni zancen nan ba na bane, ni shawara nake baka.
Ke na ce da na zo nan na ce na miƙa ma wuya nan?
Ai ni shawara nake baka.
Ai ban ce na miƙa ma wuya nan.
Ko ka juya wa magana annabi baya. Haka.
Na'am.
Na kwana ne An da lafiya?
Na yi ne. Lafiya
Ya gari ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Tun shekaran jiya na so zuwa. Kin san dama na gaya miki akwai shirye-shiryen da muke yi wanda za mu zo don mu sami mahaifi. Kin gane? Yau abin da ya ɗan dakatar da ni haka ne. Kuma na ga ba zan iya cikakken kwana 2 ba ban ganki ba, na ga za mu shiga na uku, na ga cewa lallai ya kamata na zo. Na ce
Dama Abu ya ce faɗa ma yana son ganin ka.
Ke kin san an ce maganin abu a yi shi ko?
Haka ne.
Yawwa. Ke kanki a ce irin kamar yanzu haka nan a ce a gidan kike kuma ce a gidan muke, kin ga hankalin ki zai fi kwanciya, nawa ya kwanta ko ko?
Kar ka damu kanka ka ce sai kai abin da ya fi ƙarfin ka.
Haba da Allah.
Sai abin da ka za ka iya daidai gwargwado.
Ba komai. Ai kin san dama na san ke ba za ki ɗora mu wani nauyi ba. Wani ma na san wannan soyayyar mu abu ne wanda yake na amana tsakani da Allah. Ko ina da shi ko ban da shi, to amma tunda Allah ya hore mu ba in na yi bai zama laifi ba ko ko? Dama idan mutum bai da shi ne to kai tsora kan shi, tunda ko da Allah ma da kanshi yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To da haka nan Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba, to bai kamata ba kuma kai ka dora ma kanka abin da ba za ka iya ba.
Haka ne.
Eh, amma kake ji komai dai amarya. Sai na zo da dare. Sai mun zo kai dan ba ni kaɗai zan zo ba.
To shi kenan, zan gaya mai.
Shikenan.
Ba Ba mu haɗu ba.
Ya ina wuni? A wani lafiya.
Wai me ma ya shigo min gida ne? Yanzu duk abun ma ya wuce ma a tsaya a waje kuma a turo yaro sai an shigo min gida? Eh? Saboda rashin kunya da fitsara kawai sai ka zo har cikin gidana? Eh? Yanzu idan na maka ihu ɓarawo ai ka zauna. Tunda shigo min gida kai ba tare da izini ba. Yaya lafiya?
A ba kowa ne shi sa ni bara shi.
To ba zan iya jira ba? Dana malam saka bani wuri ka ji ko? Ka fita, Maryam ba ta nan, ka fita ka bani wuri. Aikin kawai, na wani sako kofulin ɗinsa. Ana zancen ɗanyen boyel da ɗanyen shadda yana wani saka wani yaji. Me za ta yanzu me za ta ci a nan wajen dan Allah? Ita ma banzan yarinya irin ta ina nuna mata annabi ya fita tana.
Na samu wani labari. Alhaji Adamu yana aikata ta'adda a garin nan. Ina so ku je ku tabbatar min da wannan magana. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na'am.
Salamu alaikum.
Lafiya ƙalau. Na gudu. Da ai kuma kin yi rashin sa'a dan ta fita.
Kin ga ko za gurin ta da ranan nan.
Ta fita. Hala ba ki gaya mata dai za ki zo shi yasa ko?
Mun faɗa mata ba. Mara ba kan faɗa miki wani abu kici na fi haɗin rigima. Da na gaya miki.
Menene ƴan nan?
Ita ba na so a ce na zo na haɗa ki rigima. Shi yasa da abin in ga miki ina tafiya anya zan taho nan wajen Maryam.
To faɗa min mana in ji.
Sai na ga Ibro da motar ki.
Eh. Ibro.
Ibro da motar ki. Wai yarinya in kina so zan baki, in ma ba ki kike so ba zan kawo miki wata. Bai da maniyar zuwa gida ya rufe hanyar dandalin 'yan mata. Na ce mai to ina so ya kawo mini.
Babban magana a ɗan sanda ya ga gawar soja. Wato kina nufin ki ce Ibro kika gani da mota ta?
Babu motar ki sai an gaya miki nan yana barzarta.
Wato mota ta yanzu ta zama abin da za a riƙa ɗauka kuma ana yi wa 'yan mata ƙarya da shi ko? To bari zai zo ya same ni, zai gaya min idan tare da kuɗinsa aka haɗa aka sai motar nan zai gaya min, in kuma babu kuɗinsa ma zai gaya min, in kuma ni na bashi iko ya ɗau mota ta ya je ya riƙa ƙarya da ita zan gani, ko ni ko shi a gidan nan.
Ki dai baba kar ki ce na zo. Kar ki gaya mata ni na faɗa.
Cap ɗina. Ba zan gaya miki ba, ba zan gaya miki ba, amma ni na san da zan yi maganin sa. Bara ni tashi.
Ta faɗa Maryam ɗin na gida to za ta ji.
Ki gaida gida, ki gaida babar taki. Eh, lallai Ibro, wato ya samu sake ko? Dan ya ga ma ina sakan masa fuska a gidan nan shi yasa har zai ɗau mota ta je wa 'yan mata burga. To zai zo zai same ni. Zai gaya min idan da kuɗin sa aka haɗa aka sai motar ma zai gaya min. Idan kuma ni na bashi odar ya ɗau motar ya je wa 'yan mata ƙarya da gidan ma zai gaya min. Bari ya zo.
Ya hanya?
Shi
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah.
ai wato Malam Sani, yaron da ke wajen wannan ba, to shi da ma ƙanin mahaifin shi da wannan.
To. Eh, baban shi ai mahaifina ne. Shi ya sha ya bani. Yawwa.
Shi dan wajen nasa ne yake neman ya gidan nan.
Shi Sanin
Eh, ɗa yake a wurina. Eh, ɗa yake a wurina.
Yake ka san sunan mahaifiyar tamu aka abin nan, yasa ba na so a abin nan
ai a baki ba aka
Ta zama ummi.
wallahi. Eh, ai uwa ce mu a nan gidan.
Alhamdulillah.
Ai ma ka riga wata ba ganin hoton yaron, ai a baki zaka gane akwai dangantaka. Tsaga.
Eh, Allah sarki. To na ji. A me ke tafa da ku a yanzu?
Sai ya zo gidan sauƙi. Yanzu tun da kila sun gama shawarwari kenan a cikin gida ko da iyalin shi.
A'a, wannan abu tun da ya riga ya ce in dai an ce kule mace chance, to ai na ganin babu wani abu nan kawai.
Shawara ka san mata suna da ƙarfi ga 'ya'yansu.
To tun da uba ya ce kaza, ai ta kare.
Zamani kuma su mata yanzu yadda suka zama hatsari.
To, yanzu kule in kun ce cas bismillah. Saboda mu ba za mu yi magana wasa ba. In kun shirya za ku yi wa ɗanku aure, to mu ma ‘yarmu ta girma fa, ta bunƙasa, ta isa aure.
Allah.
Saboda haka ba ma son mai magana biyu, mun tambayi yarinya ta tabbatar mana da cewa wannan yaro shi take so.
Sai ka gama shawarwari da yake nan
Tabbatar muku da wannan ni na gama shawarwari, ba wani kwalo-kwalo a nan. Ka gani? Ba wani ban kwana ba biye-biye. Mu mun gama yanke hukunci.
Ai wannan abu ya kyau.
Sai dai na'am ya ki taho ki dai.
Allah sarki. Iyali ce suna kusa.
A'a dole. Ai dole.
Ya yi mu dan abin nan ko? Sai mu dan matsa.
Bismillah.
Ke muka yi.
Wallahi.
Sannan ku da
Yawa.
To ga
Na wuni.
Na gajiya. Lafiya lau.
Na Ya gida.
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Madalla.
Mara.
Sannu.
Kai ko mai gida kullum baka rabo da kiran yar bebi?
To ya zan yi?
Sai ka dinga mun kira kamar mai kiran yar bebi?
Ina da wata wacce ta fi ki ne?
Allah
Ke kaɗai ce a gidan nan. Ko ba haka ba? Dole in sakata in wala.
Gaskiya ne.
To ga sarkanki.
Mutanen da zai kace yan drama wallahi.
Allah. Wallahi ai mana godiya.
Wannan yaro zai yi su da kai.
Ai mana godiya wajen dai mai gidan.
To bayanan da muka yi da ke na game musu. Tunda yar nan ta shiga wanda ta gani ta ce tana so kuma ga iyayensa.
Ai da gaske kuma har kullum dama duk abin da ɗanka yake so yau lokaci ya canza, in dai ka binciki addini, ka bincika abubuwan da ka bincika ka gane ka ai ƙoƙari a lallaba.
Sani baya wasa.
Aure ba a jayayya kuma kada wani a cikin su ya matsanta maka.
Baya.
Gaba ɗaya duka sun zama namu, sai mu taru mu ce Allah shi musu albarka.
Amin. Amin.
Ba ma su ba har na wasu ma Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. Amin wallahi.
Saboda abubuwan sun canza mai gida.
Amin.
Ai tunda dai
Allah ya rufa asiri.
Mu ma kanmu ta ɓangaren nan.
kuma kuka sauko mai gida ma ya sauko, ai kowa zai sauko.
Alhamdulillah.
Shi ne magana.
Shi da ba saboda sanin halin shi.
Gashi na ya laƙwas kamar tsumma a randa.
Duniya ta bi da mu, duniya ta bi da mu.
Wallahi mun gode. Allah ya rufa asiri.
Dama ai abin da ake ji ga ya, ai uwarta
Alhamdulillah.
Aka ce an samu uwa ta gari.
Wallahi.
An san ƴa ma haka za ta kasance. Kanta ma tsigai ɗin ai sunan da yake. Ai na da ne na kurciya.
Mun gode, za mu abin nan insha Allah.
To shikenan.
Mun gode ƙwarai. Sai kuma an ga sako. Sai an ga sako.
Allah ya taimaka akan dai a matsanta wa kai. Kuma abin da muka samu mu kai rufin asiri shine ya ka zauna a ɗaki.
To ai
An yi abin nan kuma Allah sako.
Sai kun ga
Allah.
Sai an jima.
Sai an yi mana dai kuma abin nan da sauransu.
Abin da mu ma an ne dai ɗan ne. Sun yi daidai fa mai gida.
Wallahi sun yi daidai, ai ni ma.
Ku tattaho duka ‘yan mata mu taka rawa mu juya.
Mu girgiza kuma mu yi rawa a filin so da ƙauna.
Ku tattaho duka ‘yan mata mu taka rawa mu juya.
Mu girgiza kuma mu yi rawa a filin so da ƙauna.
Ƙaunar ki ta zama jikina, kai sansani a cikin raina, ya zan yi na fidda kaina.
Ni kuma na baka kaina, na baka sassan jikina duka domin so da ƙauna.
Masoyiya zo ki huta, tauraruwa a cikin mata, madubin zuciyata.
Ya sahibi ka cancanta, kai ne kake warke cuta da ke cina a hanta.
Tauraruwa ta mai haske, idanuwa ta ta haske, da bana koke-koke.
Kai ne habibi mai wanke min zuciyata ta haske, dukan datti ka wanke.
Ke ba wani waye-waye, ki bar kula wanga gaye, ƙaunarsa kawai ki janye. I give you heart, my me, ki bar kula wani ƙazami, jikinsa yana ta tsami. Kai. Kai wari jikinka, ɗan Zaria a dinga wanka, haba kari jikinka.
Masoyi na San kowa a ƙaunar ka nake da dawa bana burin ragewa. Ya sahibi ka ji zance na wata ran ina ta tunani na wai mun aure da juna. A dandali mu muke ta rawa, ƙauna ta samu muke ta rawa, mu girgiza har tashewa. A dandali mu muke ta rawa, ƙauna ta samu muke ta rawa, mu girgiza har tashewa.
Assalamu alaikum. Hajiya.
A Alhaji ne?
Eh, yawwa sannu.
Barka da zuwa. Barka dai. An zo lafiya sannu ku.
Yawwa, lafiya lau.
Kun zo lafiya? A shiga daga ciki mana ko?
Lafiya kalau. A zuwa ba dan ba daɗewa zan yi ba.
Ai to, bari.
Eh, abin da Hajiya wannan ƙofa.
Alhaji ɗan fiye wata ne haka nake ɗan sayarwa, ka san abin. Shi yasa.
Haba, haba, ai wannan shara ne. Shara ne wannan. Eh, ya kamata wannan a daina akwai, amma ba komai, akwai gidana da aka gama, to ba a gama haɗa komai ba, in aka sa furnitures sai kawai ku koma can.
To Alhaji ya za a yi?
Wannan ai ya zama shara, ba na son zo in ga duk wannan tarkacen.
Allah sarki Alhaji kai. Alhaji baka gajiya da wahala wallahi. A Allah ya saka da alheri.
Haba, wannan ai ni na gani nace ina so.
Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Akwai ma kaya da za a shigo da su yanzu.
Ah Allah.
Eh, haba.
Alhaji haka dai kuma dai ba a gajiya.
Eh, sai kuma abin da ya sa ma ke ganna tafiya da wannan yaran, saboda na ji labarin wasu yara suna kawo wa Maryam fare.
Allah ya saka da alheri. Ai ƙwarai kuwa.
Eh, saboda haka nake tafiya da su domin in gaya miki ki ja musu kunne cewa duk abin da na sa a gaba na ga zai mun cikas zan tattake shi ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Ka yi daidai.
Ba tausayi nake da shi ba.
Wallahi. Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai, ina ai ba za a tausaya ba irin wannan harkar dan yaran ba su da kunya. Ni ma na goyi bayan ka. Yarinyar ma ni ba barin ta nake tana fita ba. Ba na barin ta ma ta saurari wani. Yanzu ma ni da na san zaka zo wallahi da ban aike ta ba, nan na aike ta nace to kuma sai gashi ka zo.
Yawwa. To masha Allah.
Amma ina jin baka ta san zaka zo ba.
A haka nake so in ji.
Ba ta san zaka zo ba ai.
Eh, a yanzu sai a zo a ɗebi wayannan kayan sai ku shigo da su.
Eh da ta gaya min. To madalla. Madalla. To. To madalla.
Ehe.
Allah ya saka da alheri.
Amin. In an zo sai a nuna mata abin da na Ke ma akwai naki a ciki.
Allah ya saka da alheri. A to a sosai ka sosai. A kai Alhaji kenan.
Eh. A hawa ba wani abu.
Alhaji ba ka rabo da alheri.
Ai ba wani abu wannan.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Madalla. Na gode.
Salamu alaikum. Wallahi.
Ya aka yi?
Ta samu ne.
Me aka samu? Ai ina son haka nake so Binta. Ya wannan?
Sai ka faɗa.
Yanzu tun da dai muna harkar nan yau da kullum.
Zan baki 50,000.
50,000? Kana tsammanin wasan yara ne? Ko ɗauko wannan abin kana tsammanin ka ƙaramin aiki ne?
Iko ba na so ki ringa cewa haka. Kin san fa shigar da motar ita ma ba ƙaramin aiki ba ne. Sai an je an mata gyare-gyare, an caccanza mata kamanni, an saba mata kamanni sannan za ta shiga.
Yanzu gaya min me za ka biya?
55,000 kin ga na ƙara.
Ba da 70 kawai, ba da 70 ba kuma.
Ai yanzu ma nake cewa zan fita in je in karɓo kuɗi saboda ba kuɗi a wajena, ba za ga nawa ne nan. Nan dai 50,000 ne. Zan baki 50,000 idan na fita yanzu ko da ta yamma ne ki zo ki karɓi 70,000.
Ka san ni harkar wasa da kuɗi ni ban
Na ce da miki wasa da kuɗi? Eh? Ai harka ta ga gudu ga abu.
Ya ba komai.
To, sai yaushe kenan
Ni dai za ka gani.
To, to shi kenan.
Sai an jima.
Halin yarinta kenan. Ka tsaya ka nemi daidai kai kaki. Eh? Yanzu abin da wannan mutane suka yi wani rashin mutunci kenan, da me za a kwatanta shi?
Ba nata ba ne, laifin mahaifiyarta ne. Kuma da kuma yana tafiya lafiya lafiya. Kawai daga baya mahaifiyarta ta ko ta juye komai. Kawai saboda wani mutum yana zuwa. Wallahi tallahi, amma ita yarinya ba ta laifi ko kaɗan.
Allah wadaran wasu mutane namu. Ke zo mun ba wallahi kunne na. Haba. Abin da za a yi. Saude, yar ƙanina Mala Ali.
Eh.
Ka same ta. Ku sulhunta. Eh, kuma in ka samu lokaci ka je gaida Mala Ali.
A ba matsala insha Allah.
Eh, kafin nan kuma zan gaya masa.
Eh.
Alabashi abin da muka yi kuma sai in samu mahaifinka.
Eh, daman can ina zuwa wurinta ganin wannan yasa ne zuwa wurinta, amma insha Allah zan je mata haƙuri.
Eh. To ka gani ai.
Aka ba mu kunya. Ko ba gaskiya ba? Malam Tanko, ka ja mashi kunni yaran nan. Amana dai ɗaya take.
Gaskiya.
Kuma na tabbatar maka wannan mutumin kai dai ka san takadarci bai da wani abu a garin nan ba. Kowa ya san ciroki, kaga ciroki yau shi ne za a je ma da magana har a kawo alheri a yi mashi yana nuna bai so. Kuɗin mu muka bashi bai so. Saboda girman wannan soyayya taka da wannan yarinya.
Gaskiya.
To ga ubanka. Kowa sanin abin da ake don a gaban shi akai.
Allah ya saka da ni.
Sai gidan nan dai namu kariyar da muka taso nake biyayya ga mahaifinka.
Baba. Wannan gaskiya ne.
To ka tsaya ka ji kan kakanninmu da suka mutu, Allah kuma ya ji kansu.
Amin amin.
Ji kansu da nake nufi, wannan yarinya in Allah ya sa wannan aure ya yi, ka riƙe ta da amana.
To baba, na gode.
Domin ana cewa hal jaza'ul ihsanu illa ihsan.
Allahu akbar.
Saboda wannan kamar ai an kyautata mana ne. To idan baka kyautata ba kai ba, ai ba magana. To don Allah dan Annabi ka taimaka mana ka riƙe wannan amana.
Ba komai baba, in Allah ya.
Ka riƙe wannan abu amana.
Ba komai baba.
Allah shi maka albarka.
Na gode.
Abin da nake so kuma Malam Tanko, mu yi addu'a Allah ya rufa mana asiri kada matan ɗan nan ta zo ta haiho mana tsigaran lahu jika tsigai, ko kuwa a haiho mana cancan cinnaka jikan ciroki.
Jikan turoki, subhanallah. Ai ya ce shari'a ta tafiyar da shi.
To in tafiya ta ce da shi ka san nono ba ana hubin nono.
Ai kuma an ce addu'a sai kullu mu'mini. Eh, addu'a ita ce takobin duk mu'mini.
Madalla. Yawwa.
Salati 10 ga Annabi.
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji yadda ya shirya da tsigai da ciroki to shirya da iyalinka.
اللهم افتحنا برحمتك وافتحنا بفضلك وافتحنا بقدرتك بعزتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Au, isheshe? Daga ina? Tun da ka ɗauki motar nan ka fita baka dawo ba
Wanke ta aka kira ni.
Ban gane aka kiran ka ba.
Wallahi. Wallahi na ɗan kama ba kenan da ban ga motar ba.
Me kake nufin ka ce min?
Da na ga ban ga motar.
Oh, ka mai da ni dabba mara hankali ko? Ina tsaye fa ina kallon ka ka shiga motar har da wani figarta da gudu kai ga isasshe ko? Sannan yanzu ka zo za ka kawo min banzan labari. Ka ban mota a nan wajen ka ɗauke ni mara hankali mana ko kuma jahila.
Kin san masu abin ka ya bi ka dabara. Wallahi tallahi motar nan sace ta aka yi.
Me?
Sace ta aka yi.
A'a, ai ba za su bindiga An sace ta.
Wallahi an sace ta. Wallahi Allah.
Haba, haba Ibro. Mota ta ƙwaya ɗaya kamar rai.
Wallahi Wallahi tallahi.
A sace ta haƙura. Ba za ka gaya min gaskiya ba dai a To bara in gaya maka.
Wallahi Allah an sace ta.
Ka san barikin sojoji?
Dan Allah, dan Allah ki rufa.
A'a, ni kwata kwata ma ba zan kai ka barikin 'yan sanda ba saboda ka wuce nan. Ka sojoji inda za a je a lallata min kai idan ka ji bala'i ya maka yawa ka fito min da mota ta.
Dan wallahi tallahi ni ubana ba wannan yake ba. Ubana kwara ne wayo Allah na. Wayo Allah baba kwara. Wayo Allah baba kwara.
Kai, bari in gaya maka. Ko Ba zan rabu da kai.
Baba kwara. Dan Allah dan annabi dan Allah. Wayo baba kwara, wayo Allah baba kwara. Baba kwara. Dan Allah dan annabi ki ba ma sai wallahi kwara ba a Najeriya yake ba. Wayo kwara. Kwara. Wayo Allah na baba kwara.
Alaikum da salamu.
Alaikum salam.
Ango kasha golda.
Ina ta magana nan.
Ne na lokaci da ana yi fu Hausawa wannan kasho ana yi an bulu bulu bulu.
Kai.
Ango kasha golda. Ina ma ma Eh.
Allah na zuwa zauna da Allah. Ne gwalda ba gwalda ba ango ka sha buɗa ake.
Eh, shine mana a bulu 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 wannan.
Kai shi wajen shekara 30 baka iya komai ba har yanzu.
Haka ne muna.
Amarya.
Ina marmara marmara kijo.
Kai.
Marmara to jo. Marmara ba da wasa saka yi ba mango ba da wasa ina yi ba.
Habiba.
Allah shonta.
Wai ki ji mu da wannan tababban.
Ina jin sa ashe babban bako muka yi.
Babariya.
Kai dai ina zuwa za ka ji idan baka gari in ka tafi wani gari to hankalin mu a kwance amma in ka zo ka kai ya.
Yanzu moto ne ya yi maka dan fuska. Lokaci da na ina tofi da anya Kotonkora. Shine moto ya ne.
Kwanta gora. Kwanta gora.
Eh shine.
Wai kai kake da fasinja to ka ɗauke su.
Duka guda ɗaya ne. Kudi wannan ka ga da kuɗi wannan na so da kai. Amma moto ya yi maka dan fuska sosai.
To
Shi kuma ciki kuɗi wannan yana so saka baka kuɗi wanda sai.
Yanzu ina zuwa nawa ne nan wurin
Wannan 10,000 ne kawai.
To ka gyara gyabos.
Eh, shi ne saka baka kuɗi sai in gyara gearbox.
Wato wannan ka san wani abu da ake cewa ban gishiri in baka manda?
Ban gishiri ki baka sanda. Ala shota mu baka yi fashi. Saki sai ka baka.
A'a yanzu zai wannan.
Eh.
Wannan kuɗin da ka zo da su ban taɓa ko silai ba.
Eh.
Ka je ka gyara mota.
Eh, okay. Allah ki bani non barka. Duka wanda na ce bana son ka ciki gari wannan Allah ki shu banka. Kuma duka wanda
Amina. Ya ne ka jiran ki a ɓaci haka?
Ni yunwa nake ji.
Mamu na suna ka.
Yunwa.
Ba na je miki abincin ki ba.
Eh. In ki suna.
Ba na je miki abincin ki ba ne.
Ya za ki ajiye min abinci wanda ma in na ci ma amai zan yi wanda raina bai kwanta da shi ba.
Amai za ki Amina.
Gaskiya Habiba ban ji daɗi ba wallahi. Kin san duk abin da nake a gidan nan da ma waje ina yi ne domin dai hankalin ku ya kwanta ya zama asirin ku ya rufu. Amma ya za a ce wannan yarinya kin san dai ita kaɗai nake da ita a ce wai har zaki abinci ta kasa cin shi. Ai fi sabilillahi ya kamata a ce ke kin nemi haɗin kanta ne a matsayinta na ƙanwata ƴar uwata ke kuma matata. Bai kamata a ce kina yin abubuwan wanda cikin ranta baya so ba. Koko?
Amma kai kanka Sani ka san ka ci abincin nan ka ji yanda yake. Ka ji bai yi daɗi ba ne ba? Kai Allah sai ka faɗa.
A to,
Ko da ke ƴar uwarka ta kala ki ne zaka goyi da bayan ta ko?
a'a, ina so ki gane wani abu.
Haka ce?
A'a, ai gaskiya na gaya miki.
To abin da zan gaya maka shine idan ka siyo kayan abincin daga yanzu ka ringa ba tana dafawa, ta dafa ma mai daɗi.
Ni kike gaya haka? Ki Amina, ko kuna wani problem da ita ne dama?
Wallahi yaya, ba abin da ya haɗa ni da ita.
Tun yaushe kuka fara wannan abun haka?
Allah wallahi. Ni dai kawai ta min abinci ne gaskiya, dai lokacin da ta yi abinci na ci, wallahi in ji zuciya na na tashi. Kawai na ga zan yi amai, shi yasa kawai.
Ɗan Yarbawa, ka ji wani abin da yake
Eh? Eh, abu da ka faru kenan. Ni da Allah sai sa ki yonda ki marry ka yi. If say you go marry me, shikenan babu wani wahala. Please, you have to marry me.
To kai
Yeah. Ah! Na ce na ce shaka yi maka lore na baka kashi guda ɗaya.
ke ba to ai maganin ka kenan.
Yeah.
Ka daɗe a Kano amma na gaya ma ka dinga gane abin da ake nufi da lafazin Hausa.
Shine na baka kashi ɗaya.
Mari ma ta mare ka kenan mu a lafazin mu na Hausa.
Eh.
Sai ka ce ta aure ka aure.
Eh, shine ka faɗa mana.
Shi yana nufin wai aure yake nufi, to haka ake yi?
Eh, shine ya baka kashi ɗaya.
To haka ake, ai ba keke da keke ake yi ba.
Yeah. Allah na isha.
Neman zancen ka ne da tun Allah da ka muka gama da kai da ka tashi kai kike kaga da duka.
Eh. Eh, haka ne. Ni ba ruwa ka da ni kuma ba mun aure wannan ba ka so wuta beli beli.
To
Allah shonta.
wuta bale bale ba ruwan shi da ke. Sai da safe to ba sallama.
Ba sallama ne mutumin nan?
Allah shonta, Allah shongonke.
Ka ji da shi wasu da salala.
Za ki zo ko ba za ki zo ba? Za ki zo ko ba za ki zo ba? Dan ajin nan da kike a gona ina yin magana ba ki san da ni ba.
Eh, ban san da kai ba, ni wanga surutu ban iya ba.
Ba ya ki ji ni ƙaunar ki nake ba wai nufi na in yaudara ba.
Kai yaudarar ma gare ka ni dai ba za na zo ba.
Za ki zo koren kin gaban shafa hoda a fuska ta hiran baɗau ba.
Hular da na sa a kaina karin bai dace da ni ba. Ku duba askin da na yi a kaina waye sai ka ce ba ɗan zamani ba. Ba wai wulakanci ne maka ba a domin ko ba hali na wane ba a zancen ka ba na ki na ji shi ne ba ƙarya irin ta kuce ba na su ba.
To za ki zo ko ba za ki zo ba? To ko koren kin gaban sako ba cuk a ƙafa ina taku kwas da kwas ba. To ko koren kin gaban sanya sinke a ƙafa ina taku kwas da kwas ba. To ko koren kin gaban sanya sinke a ƙafa ina taku kwas da kwas ba.
Da ni da ke, ni da ke min yi dace, dan na ji a can ana wanga zance, da ni da ke wai ake yin kwatance, ni na ji ba wai faɗa min akai ba. Rantsuwa har ga Allah ta'ala a gare ki ni ba zan yaudara ba.
Juya masoyi ka ji zantukana, ni na aminta na baka kaina, na baka makullin buɗe raina, da ni da kai yau san babu gaba.
Za ki zo ko ba za ki zo ba?
Ka daina cewa ba za na zo ba.
To da kika ce ba za ki zo ba.
Ai ban ga mai hana ni in zo ba.
To da kika ce ba za ki zo ba.
Ai ban gama mai hana ni in zo ba.
Haba da Allah. Ai wannan rashin mutunci ne. Yanzu haka zai mu? To wallahi a wayan nan ta cewa waya mata. Zan gana mara azaba fiye da inda ba ka zato. Ai kamata yi ma kafin ka zo ka gaya mun ka jika shi da kasa to kuna ka durbuka shi. Haba. Yanzu haka zai yi, haka zai yi, to shi kenan. Ne masa mugun tanadi. Na ido na idansa.
Ke kuma daga ina kike? Eh?
Tare nake da Ibrahim.
Me?
Ibrahim.
Wato faɗan da nake miki ba za ki ji ba ko? Ba za ki rabu da wannan tsinannen yaron yana yawo da kwankwaso a tsada ba ko? Ba taɓa ganin Ibrahim ɗin na ya sa dogon riga ba, bare a ce babban riga da hula, kullum yana cikin zanzaro, ban ga abin da yake tsinana miki ba.
To umma, kwalle su ce fa haka.
Ki duba ki gani shi Alhaji Adamun nan da nake nuna miki hanya, in? Kin ga wannan motar tun rasuwar mahaifinki ya sai min ita. Kullum gidan nan cikin jin daɗi muke. Kyalakyalai gashi nan kin sa yau duba hajja kike yi saboda dankali da kwai da kike ci, kuma duk kuɗin sa ne shi yake kawowa. Ni Ibrahim ɗin nan ko lemo bai taɓa kawowa gidan nan ba saboda Allah fa. Yanzu kin ga share zancen Ibrahim. Alhaji Adamu kawai a ɗaura muku aure hankalinki kwanta kina gidan hutu.
To da kika zo mi miki me? Da uwarki nan tambaye ta ki sha labari tun da ta shigo gidan nan shekarar ta 22 a gidan nan bata taɓa yin yaji ba. Ko? Da kin san zaki yajin kika zo kika tashi hankalinmu muka baki yaron nan. Kin ga irin ta ko?
To ai ni abu bakin ciki ma kashe ne a tsaye na tsaya.
Kamar an jingina dutsen guga. Saboda baƙin cikin wannan. Domin baki gado halina ba tsigai akwai masifa akwai bala'i. Kaifi ne mu kowa wuce ta gaban mu sai mun yanke shi. Amma wannan yar baki ɗauko wannan ya mai fiska kamar an ɗaure karas, ni ban san yadda aka sa. Wannan halin ubanki ne. Ni ba halina ba ne. Ki tallata mu a duniya dama mun yi ƙaurin suna. Da masifa kika yi da bala'i duk wanda kika taba sai in daure miki gindi kin yi daidai. In tsurku ne kin gaji ubanki wannan baki laifi ba amma ba
Zauna, zauna, zauna.
Asara.
Yaji ba a gidana ba, ki je ki nemi wani gidan uba, samun ita a cikin duro. A sa ta a cikin nemo masu walda su walde kawai.
Ai ba abin da za a yi
Mu nemo mai walda ya walde.
Shi kenan.
Ki ba ta mu nemo mai walda ya walde.
Shiga, shiga, nemo wanda ki za mu yi.
Masu walda. A nemo a nemo man ilimi mai walda.
Mai gida me kake
To yaya? Za ki koma? Kin yi alkawari? Kin yi alkawari? Kin rantse dawa? Za ki ba mijinki? Aure shine biyayya. Mu iyayenki ba za mu tsinana miki komai a lahira ba. Aljanna kina ƙarƙashin kafan mijinki. In ba za ki zauna ba mu walde nan ne kabarinki kawai.
Koma, zan koma.
To kin ji za ta koma.
Sai a bata yi. To tashi, tashi mu fito da ke.
Za ta koma. Yau da kin ga yadda ake siya billahi lazi a walde.
Zauna.
A kai ki can teku a jefa.
To ba za mu yi da ke.
Kin ga manta.
Kawai abin da iyaye ya ka
Mantawa ne ga rijiya ga rijiya da an zira ba sai an yi ɓarnar kuɗi ba.
Shi kenan mu karɓi ba wanda ya sani.
In ba za ta koma ba.
Zan koma.
Ga rijiya ki shiga kawai mu rufe.
Wannan ya ƙara zuwa gidan nan sai ya dinga sun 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 da kaiwa.
To bari in gaya miki umma. Mutum ba shi zuwa lahira ya zauna lafiya mace ba tare da tabu gidan mijinta ba. Wallahi ta shiga
Ta je ta ji abin da hadisin da annabi ya tafi sa ina me ya gano. Mafi yawa mata ya gano a wuta. Amma da kin ɗauko iri na aljanna sak.
Wani mawaƙi ya ambata ba, mai san ta ganta aljanna, aure ta farkin aljanna, gabin ta ma yar manzanmu, aure ya kai ta ga aljanna. Masana na Allah sun ka faɗi, bayan kin yi sallah, kin azumi, ki yi ƙoƙarin bauta wa miji inda kina san aljanna. Allahu sarki mai rahama, Allah ka samu a aljanna.
Sa kai. Har kuka ne wajen baitin kan nan maganan aljanna rarrau a bakin ka. Amma ɗan nan baka ɗauko mu ba. Ni tsigai ni tsigai makurun da har ta mutu. Ban taɓa ga kayi yaji ba kakar. Amma ke kin ɗebo ƙafa zarau zarau zarau. To idan kyau kuke ji wata ta fi ki, in mulki kuke ji wata ta fi ki, in kuɗi ke ji wata ta fi ki, in me kike ji wata ta fi ki, me zai sa ya mace in ta samu gidan miji ba za ta je ta zauna ba matuƙar dai ya kare mata yunwan cikinta? Akwai da babu yau zama ake mahaifinki shi yake da shi? Ba haka muke zaune muke rufe asiri har Allah raya ki ba? Za ki bi irin 'ya'yan nan masu are-are da abin nan da jita-jita ki bari, to kina fita ƙawarki ce za ta zo ta maye gidan domin ita ta rasa mata yi. Ke da kika samu malaku.
Duk jin daɗin mace 'yan nan a ɗakin mijinta ya fi.
Daga ya mace ta wuce zaman gidansu, duk sanda kika dawo gida kika zo kika zauna, to tashin hankali ya same ki. Ko me za a baki a gidanku, ko kullum zuwa ake ana yanka miki saniya kina haɗiya.
To banda Ga uwa ce nan kullum sai an gina mata ɗaki a aljanna domin ko kallon ta nayi na murmushi aljanna ne.
Mai kai kamar na dambun karangiya.
Miji in ya kalle ka ya fara aljanna ne. Ranar da miji ya ce ale maka albarka sai Allah ya sa mala'iku sun gina ma ɗaki a gidan aljanna. Ranar da miji ya ce tsakanin ni da ke wance sai alheri ale miki albarka Allah jikan iyayenki za a dawo miki da gida permanent a tsakar gidan aljanna. Daga nan kina leƙowa kina hango tsakar gidan ma'aiki kin cika da imani aljanna fitar asiri labarin yajin nan ba wanda ya sani ni bai kan mu gaya kowa in muka gaya kowa ba ke ba kai gara ta gidan ma'aiki matsayar ma'aikin Allah.
Ni ba na son tsubata ka da gida ita dai kawai yaji dai an rufe zancen nan.
Kawai.
Shikenan in ko ta yaji ta zo gidan nan sai na lahira ya fi ta jin daɗin yi aiki mai kyau.
In kika kuma yin yaji, in kika kuma yin yaji tsakanin mu da ke Allah ya isa ba mu yaji ba.
Mai gida sai yanzu ka sai ka sa ni kuka. Tuntun nake zubar da hawayen nan ta girgita ni.
Ga uwarki nan ba ta taɓa yin yaji ba, tun da ta zo gidan nan ba ta taɓa yin yaji.
Da Allah da annabi mai gida kai namiji ne, ya za kai ka zama mace?
Ni dai ko cewa ne.
Da Allah ka daure.
Bi ta mai gida kafan ka kafanta maza kar ta goce a kan hanya.
Kar ma ki ce nan kika biyo.
In ta goce a hanya ba ta kashi. Ni fa tun da wannan mai jan kufta ya zo ɗaurin magazancen auren yarinyar nan don na san ya ƙware a rawan banjo da mai gida.
Ai ta biyu, ta biyu. Abin da ya faru ai ya riga ya faru, ki haƙuri mana. Habiba. Haba amarya. Allah ki haƙuri mana. Kiran ki ɗan yi dariya in gani. Habiba.
Gaishe ki, uwar gida. Gaishe ki zan yi abar ƙauna, ke ce abar so ba wata ba. Uwar gida ta gaishe ki, haƙuri kawai ni zan baki, laifin da na yi miki na tuba. Na dubi kyawun halinki, haƙuri da taushin ra'ayinki, na lura ban miki daidai ba. Na kwana ke nema gunki don na yi silar bacin ranki, na tuba ba zan sake ba. Abuwa na ke nema gunki don na yi silar bacin ranki, na tuba ba zan sake ba.
Haba mai gida na gaishe ka, daure ka share hawayenka, bai kyautu kai mun kuka ba. Tun dai da ka san laifin ka ka tuba ne afuwa gunka, ba zan riƙe ka raina ba.
Nai godiya ban zarginki, amma ina daɗa roƙonki don na sani ban kyauta ba. Abuwar ki ta daɗa ƙaunarki daga zuci in na kalle ki, kunya na ke ji ba wai ba. Kaina da kai duka na baki, ni zan tsaya kan sauranki, matsayin ki gona bai kalba.
Tun da na ɗauki amanar ka kuma na riƙe kullum san ka sama zai yi ba dai yayi ba. Ai tun da na zama matar ka ya zan yi har na ga laifin ka haka ban ga ya zama ƙauna ba.
Ni alfahar na yau kanki, ni ne miji mai aurenki, ban aure matar banza ba.
An yi
Ya kai wannan tsamin dama ina neman ka ko baka gane ba ne.
To me aka maka?
Eh, kai wai kai ne ma kake neman wata yarinyar har akan kai kake neman Kai lafiya?
To akwai abin da ake mana.
Eh, ina son koya masa hankali ne ko ba gane ba ne.
To koya mana.
Wannan gayan ma bebun Ma kake eh.
Koya mana.
Kai malam. Eh, kai daga ina kake haka? Kawai ina ji da ƙarfi ina son dake shi ne. Ko hausu ta duka ko ku ta duka ko da ka kai.
Dukan ƙwace wai kuke ku tsaya. Kowa ya sa inda yake. Wata hajiya ina ka kai ta?
Wata hajiya tana waje na ajiya ta ban. To ga ta nan ma zuwa.
To shikenan mu je kwa faɗa gaba. Mu fara.
To jama'a, wannan shine ƙarshen shirin Barazana kashi na ɗaya, sai a nemi kashi na biyu domin ganin yadda za ta kwashe tsakanin Alhaji da Hajiya, sannan kuma a ga menene matsayin Ibro.
Ke abuna ina yin magana baki san da ni ba.
Eh, ban san da kai ba, ni wanga surutu ban iya ba.
Da ya ki jini ƙaunar ki nake, ba wai nufi na in yaudara ba.